Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Masu neman bincike haka, kowane iri ne ma da insha Allah, ko kuma harka da ta shafi ajaibu, ko wani abu siddabaru da sauransu, ko kuma wani abu da aka ji mun faɗa mutum kuma ba shi da hanyar da zai haɗa ba zai iya haɗa ba, to zai iya tuntuɓar mu insha Allah. Lambar dai da aka fi sanin mu da ita ita ce 090 25 42 36 66. Tana da 666 a ƙarshe, uku shida shida guda uku. To insha Allah, amma dan Allah in dai mutum ya san tambaya ce zai yi kuma akan abin da aka turo a cikin group group, to yayi tambaya kawai kai tsaye a cikin group. In mutum ya yi mana tambaya private, gaskiya za mu buɗe mu ji kuma mu masa shiru. Gaskiya dan ba ma jin daɗi wallahi al'azim. Muna da sabgoginmu da yawa, kuma sai a zo wani kawai sai ya zo ya maka magana, ka faɗi sirri, ka samu lokaci ka binciko, kuma sai ya zo ya ɗauko maka abin da kai baka zo kan shi ba, ko kuma ma baka da shi. Ai ba kowa ba ne yake da komai. Allah kaɗai shine mai komai. To mu ba ma jin daɗi, kawai abin da aka ji daga gare mu kawai a yi haƙuri da shi. Dalili kuwa mafiya yawa bincike, saboda mu ma abin da muka gani da ba ma yi wallahi, saboda abubuwan suna mana yawa, gani muka yi abubuwan almajirai suna cikin wani yanayi. Mutum sai ya je ya ɗauko aure na hisi ya yi, ya zo ya ta shan wahala, ya ta buga abubuwa, ya ta buga abubuwa, ba zai samu nasara ba. Kai ta bugawa wani abun ai ba rashin ijaba ba ce, kai ka kulla kanka da kanka. Ko kuma mutum ya je ya ɗauko wani asma'ullahi izami, ya ɗauko wani babban ismi yana zo yana ja, ya kulla kanshi da kanshi. Ko kuma ka je ka ɗauko wani sunan aljanu, wani ma in ka je ka ja wani sirrin wallahi al'azimu ba kai kaɗai zai wa illa ba, ba iya 'ya'yanka ba. Akwai irin sirrin da kai wata za ta zo, wasu aljanun za su zo su cutar da 'ya'yan maƙota ma, ba ma 'ya'yanka ba ko kai. Wani ka zo ka jawa kanka talauci, wani kuma mugun abunka kana almajiri komai an kawo maka aiki baka san me dalili, baka san gaskiya ba, kawai ka ɗauka ka yi. Wani jifa ce, wata firaƙu ce. Wallahi al'azimu duk wanda yake yawan yawaita su firaƙu su menene da menene, to zai ja kansa in ta cancanta ana yi. Ko kuma jifa, musamman ma abota bugu sun zo ka samu ahamun jaffu, ka zo kana ta bugawa a cikin gidanka, to ba iya kanka kaɗai za ka yi wa illa ba. Ko kuma ka je ka ɗauko irin ismai su shaida ka zishi su waye su waye, ka zo kana ja wai da niyyar ka samu kuɗi, wallahi la'azimu sai ka rasa wannan kuɗin dalilin wa'innan abubuwan. Ka zo ta wani shehinmu, Shehu Malam Suleiman yake faɗa, yake cewa wallahi tallahi ba a takurawa. Kai jalabinka ka san kwata-kwata iya samun ka 20,000 30,000, sai ka je kana roƙon Allah miliyan 300. To in an baka kai, akwai kuɗin da za a zo a baka wallahi za su zautar da kai ne wallahi tallahi. Ta shehi ya ce sai ka ci kai wallahi. To duka ba su da amfani irin wayannan abubuwan. Ka zo kana wannan, na rantse da zatin Allah sai in yi addu'a kwana 40 ma in manci wallahi ni ba in na gama aikin na zance kawai Allah ƙara annabi daraja kawai in tashi ni ai. To ai shi Allah alimun ne bi wannan hajatawa. Kawai mutum ya rinka yin addu'a bi niyyat ta'abbudi. Kuma yawan ƙarfin kana ta ka buga wannan ka buga wannan, ai ƙara samun ƙara sa ma ganin kai yake, ai na ja kaza miliyan kaza, na ja kaza 100,000 kaza. A'a, idan aka ɗauki ni'imar gani kaɗai da kake yi kaɗai, rayuwa za ka rayu shekara miliyan 1 ka isa ka biya ta ne. Amma har ka rinka cewa malam na ja kaza amma ba a bani komai. A'a, kai ne baka yanda za a baka ba, baka bi hanyoyi ba, mutum bai san kanka ma baka sani ba, bare ka san waninka. Akwai buƙatar da an kama wallahi bai dace ka karɓa ba.
Wanda za ka yi wa aikin ya fi ƙarfinka, wallahi la'azimu. In ka sake kai, wallahi sai ka tashi kanka daga aiki. Akwai irin mutanen da na rantse da zatin Allah, billahi lazi huwar rahmanu, ko bincike ka sake ka yi a kansu, wallahi sai ka samu matsala. Ba wai a baka aiki kai musu ƙariya a karɓi kuɗi ba. Mafiya yawan ayyukan karɓar kuɗi, malam, karɓar kuɗi ban cika karɓa ba. Firaku ban cika karɓa ba. Ruju'i, kuna harka da mutum, ban cika karɓa ba wallahi. To lallai lallai mu kiyaye sosai, mu kiyaye sosai. Eh, mutum ya bincika. In baka sani ba, in baka sani ba, ka sa a bincika ma. Eh, ka je ko ma waye zai zo ya bincika ma, falillahil alhamdu, ya je ka je ka sa shi ya bincika ma. Amma ni dai ba zan ɗau bincike kawai in ce zan wa mutum haka kawai ba, ba ko sisi, na ɗau nauyinsa kenan. Duk jalalarsa sai an sauke wa mutum kenan. Mutane suna ganganci, ko ɗanka ne za ka yi wa bincike, to ka ba shi kuɗin ya dawo maka da su. Eh, ya bincika maka, ka bincika masa menene, amma da hadiyya. Eh, amma malam, dan Allah dan annabi, wannan ai ba adalci a wannan lamarin. Dan Allah malam, dan annabi, dan alfarmar sayyidina Rasulullahi a taimaka min, dan girman manzon Allah a taimaka min, ni almajiri ne, a yi min bincike. To ta ya za a yi maka bincike? Kuma ba a yi ma baka ce ma na kawai faɗa san annabin shi a baki ne, ƙarya ce. Baka da baka kai kanka baka yi kanka adalci ba. A ɓata minti 30, awa ɗaya ana maka bincike, kuma ba a san ka ba ma fa. Eh, an san kai musulmi, ba a san ka ba, kawai sai a zo a yi maka abu ba komai. Mutane mu rinƙa yi kanmu adalci. Eh, wani abun ka san shi ma fa dalilin fitar ka kenan daga halin da kake ciki. Amma mutane, da Allah dan annabi, gaskiya ko Shehu Ibrahim ya yi hani a daina yin nahisin aure wallahi. Wallahi akwai dalilin auren da in kai, wallahi dalilin shi, wallahi dalilin shi zaka kamu da ciwon zuciyar da zaka mutu. Akwai irin auren da komai in kai sai naka ya ƙare. Akwai irin auren da za irin matar sai ta raba ka da kowa naka. Ga su nan. Eh, akwai sana'ar da in ka yi, wallahi sai dai ka gama shan wahala a ciki, ba za ka yi arziki a ciki ba. Ba za ko rufin asirin ba za ka samu a ciki ba. Akwai irin gidan da in ka zauna a ciki, wallahi ba za ka samu komai ba, ko shago a kasuwa. Duka irin wayannan abubuwan mu rinƙa kiyayewa. Eh, to amma ta yaya za a fito ma da wayannan abubuwan a siddan? Ai ba zai yiwu ba. Eh, to yan uwa dai mu riƙe addu'a da kyau, muna ta faɗa. Allah ya ba mu nasara. Eh, sai an ji mu wani lokacin. Ma'assalam.